الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا إخوان في الدين. Bayan gaisuwa ta Allah subhanahu wa ta'ala, sunana Alhaji Inuwa Tanko, wanda nake wakiltan Distinguished Excellency Alhaji Sani Abubakar Ɗanladi, tsohon deputy acting governor jihar Taraba. Ya tura mu, ya wakilce ni nan, ya raba mu kashi-kashi da kwamitin yajin babu kuɗi naira 125,000. Ɓangaren maza naira 75,000, ɓangaren mata naira 50,000. Ya ce da fatan tafsiri na watan Ramadan, Allah Ubangiji ya ba da iko, alkhairin da yake ciki Allah Ubangiji ya sada mu, sharrin da yake Allah Ubangiji ya kare mu da kariyarsa. Yadda saƙon sa mutane, fatan Allah Ubangiji ya
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wannan ɓangare na Arijal a wurin ɓangaren tafsiri. Na mata gobe kwamitin da za mu yi yadda yake tsari. Wannan shi kafi 75,000 ɓangaren maza, 50,000 ɓangaren mata. Gobe kuma 75.
At-takbir. Allahu Akbar. To, Allahumma fashhad, mu ma mun zama shaidu, Alhaji Inuwa Yahuda ya shigo da saƙon His Excellency Alhaji Sani Abubakar, kuɗi naira 120,000, mata naira 50,000, amma namu ne muka gani yanzu a ƙasa ko? Shi da shaidar mu naira 70,000 daidai. Sako ya shigo, Allah ya biya, Allah ya ƙara buɗe. Kai da ka kawo, Allah maka albarka. His Excellency, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya kare mana shi. Allah ya sanya albarka cikin siyasarsa, Ubangiji ya kare mana shi, duk da zai shiga ya fita, Allah ya ƙara masa promotion. Wanda ba za mu mance da shi ba a gidansa, yanzu muke sake cin gajiyan wannan gida. Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara masa albarka, Allah madaukakin sarki ya biya. Na'am, insha Allah rabbi sai a saurara kamar yadda aka saba, babu surutu, ba communication, kuma a bi tsari na 'yan agaji, kar a yi fushi don Allah. In suka ce gyara, ka gyara. Allah ya taimake mu. Sa'annan mun haramta biyo ta nan da Allah. Kara wani ya dinga biyo nan ba 'yan agaji ba. Kar ka biyo tare ka kuma ka yi fushi. Da Allah ya yi ta haƙuri da juna. Allah ya ba mu nasara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. يوم السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ina ƙara gode wa Allah da ya haɗa fuskokinmu a yau 3 ga watan Ramadan a wannan babban masallaci na Ahlus Sunna da yake garin Mutum Ɗaya a wannan rana ta Ramadan. Muna roƙon Allah ladan da yake ba masu azumtan wannan ranaku, Allah ya ba mu. Abin da za mu karanta ya zama mana wasila tsakanin da shiga aljanna. Abin da muka faɗa na kuskure, Allah ka yafe mana. A jiya mun tsaya cikin aya ta 1 wannan sura mai albarka, Suratul Nisa. Ita ce sura ta 4 jerin Qur'ani mai girma. Yau za mu tashi a aya ta 2, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa in khiftum Allah ko wa atul yatama amwalahum. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Wa atul yatama amwalahum. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ku ba wa marayu hakkinsu, ku ba su dukiyarsu wanda take wajen ku. Kaga ga wawul ataf, ga fi'lul amri, ga wawul fa'il, wa atul yatama amwalahum.
Kaga ku bayar, wato fil amri ne, ku ba su dukiyarsu, su ne suwa al-yatama. Domin yatama, menene ma'anar al-yatam? Su ne wanda iyayensu suka mutu suka basu ba su girma ba. Sheikh Salih ibn Usaimin rahimahullah yake cewa man mata abuhu wa huwa saghir lam yablugh sawa'un kana zakaran aw unsa, wanda suna ƙanana mahaifinsu ya mutu su ba su girma ba, sawa'un namiji ne ko mace ne, to wannan su ake kira marayu. Domin ita su wayannan marayu suna da gata a cikin Alkur'ani. Ka duba Allah yana ambatan su tun daga suratul Baqara, wa iz akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa zil qurba wal yatama wal masakin, har aka gangaro suratul An'am, wala taqrabu malal yatim illa billati hiya ahsan. Ya sake maimaita ta a suratul Isra'i, wala taqrabu malal yatim illa billati hiya ahsan. Haka aka gangaro kasa, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman. Aka zo fa amma al-yatima fala taqhar, kalla bal la tukrimuna al-yatim. Ku duba yadda ake ta ambaton yatama yatama, wa yas'alunaka anil yatam qul islahu lahum khair. Wato tsabagen tsoratar da mutane da Allah yake akan dukiyar marayu yake ta maimaita su a Alkur'ani. Kada ku kusanci dukiyar maraya, kada ku kusanci dukiyar maraya, kada ku kusanci dukiyar maraya. Har a gaba ma yake cewa innama ya'kuluna fi butunihim nara. Duk wanda ya ci dukiyar maraya kaman ya ci wuta ne ko ya ci wuta. Wa atul yatama amwalahum, ku ba wa marayu dukiyarsu da take wajen ku. Wala tatabaddalu al-khabisa bit-tayyib, kada ku cuɗanya mai kyau da mara kyau. Wato Qur'ani akwai hikima, shi yasa Allah yake cewa ma farratna fil kitabi min shay, babu abin da Qur'ani ya bari, komai san da ya ambata, komai san da ya ambata. Wato ka san mutum mugu ne, yanzu abubuwan da yake faruwa kenan, za ka wani a rayuwar shi gaba ɗaya cikin dukiyar maraya ne, kuma jama'a sun sani amma an yi shiru, kuma yana da hali ba ya ba shi da hali ba. Shine Allah yake cewa kada ku cuɗanya dukiya mai kyau da mara kyau. Ko da ke ku ba Fulani ba ne da haka ku gane wannan batun. In akwai dukiyar maraya ko da saniya ne, sai ka ga mutum ya ɗauki saniyar da take da rama sai ce wannan na maraya ne, mai ƙibar sai ce nashi ne. Kaga dukiyarsa ya sa a ciki mata ta maraya ya cuɗanya. Kaga shi da Ubangiji da yake ya san makwancin mugu, ya ce wala tatabaddalu al-khabisa bil tayyib, kada ku cuɗanya mai kyau ko ku garwaya wato mara kyau da mai kyau waje guda. Kuma wannan shi ke faruwa. Da akwai ta gwaggonmu mun taɓa ba ta kiwon mu da ni da yayuna lokacin kiwon awaki, tana riga. To kwana biyu ya ta aiko da ce ai kerkeci ya cinye, kuma in ya tashi cinyewa namu yake cinyewa. Ƙarshe muka karɓi awakinmu muka ce a ba mu sauran. To kun ga ɗan adam kenan. To wannan na maraya ne. Kiyaye dukiyar maraya ya ƴan uwa babban hatsari ne. Shi yasa ina mamakin wanda duk umarni ne na Allah, ba za ka ce ba za ka ki karɓa ba. In abin ya zo maka dole ka karɓa, dole ka karɓa. Sabila da maraya ba shi da, ana neman ma a mai gata ne. To amma kuma ku ji tsoron Allah in ku riƙe dukiyarsu, sabila da hatsarin da yake ciki. Wala tatabaddalu al-khabisa bit-tayyib, kada ku cuɗanya mai kyau da mara kyau, ba kyau.
Kyau, sabila da kun ga al-yatam maf'ulun bihi mansub, sa'annan kuma amwalahum shine maf'ulun thani. Dukiyarsu, ku ba su dukiyarsu da take wajen ku, domin kada ku cuɗanya, wala tatabaddalu khabisa bil tayyib, kada ku cuɗanya mai kyau da mara kyau. Bil tayyib kaga mudafun ilai, kada ku cuɗanya da abin da yake mummuna. Ko yace menene? Wala ta'kuluha, wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Yace amwalahum ila amwalikum, wato kada ku cuɗanya dukiyarsu a cikin dukiyarku. Sabila da addinin musulunci ya yarda in ka karɓi dukiyar maraya za ka yi kasuwanci da shi. To amma in ku zo cuɗanyawa a cikin dukiyarku, to ku yi abu wanda yake bil ma'ruf, wato abin da ya dace shine ku riga kun san dukiyarsu, ga dukiyarsu nan, kai ma ga dukiyarka nan, kuma ana juya ta. Domin cin dukiyar innahu kana huban kabira, wato wani al'amari ne wato wanda yake sako ne babba, huban kabira, wato zunubi ne babba. Kaga Allah ya kira wannan abun zunubi babba. Yau don Allah don Annabi, mutane nawa muka sani wanda suke ta'amuli da dukiyar marayu? Akwai wanda daga an yi mutuwa sai kaga yayi kuɗi, dan uwan baba ko kuma dan uwan makusanci. Ka mutu ka bar maraya, shi kuma yana mutuwa sai kaga yayi kuɗi kai kuma. Ko babu su? Akwai su wanda daga mutum na mutuwa sai ga ya kama gine-gine, ya kama jin daɗi, kaga yana ta'amuli da dukiyar marayu. To ya sani ba komai yake ci ba illa ne illa wuta. Shine aya ta gaba Allah yake cewa ne ne ne.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa in kiftum alla tuqsitu fil yatama, wato in kun kasance ba za ku yi adalci ba ko kuma kuna jin tsoro ba za ku yi adalci ba akan wayannan marayu, fankihu ma taba lakum minan nisa'i, fankihu, ku aura abin da yake da dada na wanda ku ya je gare ku na soyuwa. To ku duba Alqur'ani, me hada maganan aure da maganan maraya? Sai Alqur'ani. Kaga yana daidai da irin waƙoƙin qabla al-islam ɗin na Larabawa. Zaka ga ana cikin wannan zance sai a faɗa wannan zance. Fadaha wasallil hamamin ka bi jazratin zamulin idza ma za fa huwa kaza wa kaza wa kaza. Fadaha, bar wannan zance ko matan. To kaga sabila da uslubin Larabawa aka ɗauka aka saukar da Qur'ani gare shi. Ba ruwan Qur'ani da faslun ko babun in zai shiga zance, kurin zai bar wannan zancen da ya wada wannan zancen. Sabila da hikima ce ta Larabawa, ana wannan magana sai kaga ko da shu'ara'ul jahiliya nan zaka ga suna haka, ana wannan magana sai ka sun hada wannan magana sun bar wannan, sabila da hikimar Alqur'ani kenan. To shine Ubangiji ya cewa in kiftum Allah tuqsitu fil yatama, in har kuna ganin ba za ku yi adalci ba fil yatama akan marayu, fankihu, wato abin da yake shine qabla al-islam ana auren matattaki da yawa, to sai ya zama da dukiyar maraya a hannunka. Idan kana riƙe da dukiyar maraya kana yawaita aure, wani zaga yayi aure hal aksar min ashara, zaga mutum yayi aure sama da 10. To wannan dukiyar zai yi ta amfani da ita, ya ga dukiyar ta samu tasgaro. To shi da Ubangiji yake cewa fankihu ma taba lakum minan nisa'i, sai Allah ya kayyade auren masna wasulata warba, fa in kiftum alla ta'dilu fawahidatan. Ubangiji ya ce to ku aura ko da biyu ko uku ko huɗu, Kai, in ba za ku yi adalci ba, fa in kiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat. Kai, ku aura daga abin da wato guda ɗaya kurin in ba za ku yi adalci ba. Fa in kiftum alla ta'dilu fa wahidatan, ku auri guda ɗaya in ba za ku yi adalci ba. Amma ga ƙayyadan da Allah ya muku, ko ku auri uku ko ku auri huɗu, wa'annan duka Allah ya ba ku ne ba don komai ba, don ya tsare ku daga kin yin adalci ga wa'annan marayu din. Sabila da hikimar shine, ko mace ɗaya ne, wani zai ce a to shi kenan, tun ba zan yi adalci ba, bayan abu ɗayan kurin, tunda Allah ya ce abu ɗaya, ita ma dole ka mata adalci. Dole ne mai mace, in kana da mace ɗaya, ita ma ya ka mata adalci wajen ciyaswa, wajen kwanciya, wajen ba da haƙƙoƙi na auratayya, kai wajen mu'amala da aure, dukkan sai ka ba ta haƙƙinta. Ba wai a'a an ce kurin sai ka tara mata ba ne za ka yi adalci. Abinda ba a so shine kurin ka nuna adalci, kada ka batta kalmu allaka sabila da wata, wato ga wata nan kana tare da ita, sai ka share wancan sabila da ka san ka ya karkata zuwa ga wannan. To shine Ubangiji yake cewa ku yi adalci. Har ma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda wato baya adalci tsakanin mata, ranar tashi alkiyama zai taso shakku saqar, wato gefen shi a shanye, sabila da me? Rashin yin adalci ga mata. Wato hikimar Alqur'ani, wato malam sai a hankali. Qur'ani bai bar mana komai ba sai da ya mana bayani a kansa. Sabila da aw ma malakat aymanu, wato abin da yake na jin daɗi za ku yi aura na daga kuyangu. Kaga yau ba shari'a da ta halatta kuyangu, sabila da ita kuyanga za ka iya ɗora mata kaya, amma kaga matarka ba za ka iya azabtar da ita ba. To shine Ubangiji yake cewa to kun ga wayannan kuyangu su za su iya jure duk wani wahala da adalci ko ba adalci. Dama ita kuyanga ne, za ka iya dukanta. Amma yau duk wanda kaga yana dukan matansa, ya mayar da ita mai kuyanga, domin su ne za ka iya ɗora musu kaya da daddare kuma ka sadu da su, za ka iya azabtar da ita da daddare kuma ka sadu da ita. To kuyangu kenan. Amma matattakin ku, in kun ga kun shigar da irin wannan mu'amala ta kuyangu tattare da su, to lallai ku sani kun mayar da su kuyangu, ko kuma kun mayar da su wa'anda ba matayenku ba ne, wa'anda suke na aure. To kaga ba adala a nan wajen. To shi yasa duk wanda kaga yana abin nan baya ba mata haƙƙi, to ya mayar da ita me? Ya mayar da ita wato kamar kuyanga. Sabila da me? Su ne ba a ba su haƙƙi, sabila da wani gefen kamar bayi suke. To shine Allah yake cewa fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum, zalika adna alla taqulu. Wato wannan shi yafi kusa da yin adalci, ko shine adalci, inji Allah subhanahu wata'ala kenan. Wato akwai hikimar da mutane ba sa fahimta. Shi aure ana yi ne don a ciyas. Hikimar ciyaswa ya sa aka ce ka ƙara aure, sabila da ladan wanda ya ciyas da mace ɗaya ba daidai yake da ladan wanda ya ciyas da mace biyu ba. Haka wanda ya ciyar da mace uku ba ladan shi daidai da wanda ya ciyar da mace biyu ba. Haka ladan wanda ya ciyar da mace huɗu ba daidai yake ladan shi da wanda ya ciyar da mace uku ba. Shi yasa in ka ciyar da mace huɗu kana da lada, domin ciyaswa har ana ganin cewa an wajabta aure ne domin a ciyas. An ce ka ƙara aure domin ciyaswanka yayi yawa. Sabila da ciyaswa tun daga suratul Baqara Allah yake magana akan ciyaswa, har san da ya zo wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman. A magana ake kurin na ciyaswa, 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 wa za a ciyar, wa za a ciyar ya fi lada, miskinan wa yatiman su za a ciyar. To kun ga hikima kenan na aure. Amma mu yau baƙin fata mun ɗauki aure muna wasa da shi. Zan iya auren ki yau, gobe in sake ki. Zan iya auro ki daga dungurin duniya, gobe in sake ki. Kaga dan bakin fata bai ɗau aure akan wani muhimmanci bai babba ba. Shi yasa fararen fata za ka ga musamman 'yan Saudiya ba sa son ba bakakin fata 'ya'yansu, sabila da ba wani abu suke tsoro ba sai gudu. Ina tuna Sheikh Ismail Idris rahimahullah ya taɓa hira da mushrif na Masjidul Haram, Mai kula da masallaci mai alfarma na Saudiya wani lokaci da daɗewa, ya ce yana so mai tambayoyi guda biyu. Ya ce ba kwa ba, me yasa ba kwa ba baƙaƙe ƴaƴanku? Kuma mun ji cewa ko mazajen ma ba kwa yarda su je waje su yi aure. Mushrif ya ce ka gama tambayar? Ya ce na gama. Sai mushrifin ya cire hularsa ya ajiye. Ya ce kaga yadda na cire hula na nan? Ya ce to baƙin fata bai ɗauki saki wani abu ba, yadda na cire hular nan haka ya ɗauki saki. Ya ce kuma mu idan ka sake mana ya, ka ci amanar mu, ka ci amanar yarinyar, ka keta alfarmanta, ka keta alfarman iyayenta, ka zubar musu da mutunci. Kuma haka manzon Allah ya faɗa, domin saki yuhdisu shuhna, yana kawo gaba. Ya ce mu ƴaƴanmu mata mun musu tarbiyya, man kashafa an hunnal jilbabul haya, wato mayafi na jin kunya har yau bai bar fuskarsa ba. Ya ce to wannan shi yasa ba ma ba baƙaƙe ƴaƴanmu. Ya ce matanmu maza kuma ba ma aurar da su sai ga ƴaƴanmu. Ya ce matayen nan namu da muka yi tarbiyyansu, man kashafa an hunnan jilbabul haya, muka yi tarbiyyansu, idan ba mu sa yaranmu sun aure su ba, waye kuke so ya je aure mu, ya aure su? Shi da ma ba Misri, shi da ma wayewarsa shine zai iya riƙe matar shi su fita duk inda za su je su yawo, ba ruwan shi. A cikin jama'a zai riƙe matarsa su fita, zai iya rungumanta, zai iya sumbanta ta. Ya ce mu kuma man ka shafa an hulal jilbabul haya, da muka ma matan mu tarbiyya, wa zai aure su? Tunda ba su da wannan wayewa na Misrawa. Ya ce to ba mai auren su sai 'ya'yanmu, shi yasa 'ya'yanmu ne muka yadda su aure 'ya'yanmu mata, sabila da su ne tarbiyyarsu ya dace. Ya ce su Misrawa kuma har wayewa ne a wajensa a ce mace ita za ta fara neman namiji a wajen kwanciya. Mu kuma matanmu ba za su iya wannan ba, sabila da suna da kunya. Ya ce an ta ma'ayi fi haza mala, ya ce mai ana ma'aka, kana tare da ni a nan? Ya ce ina tare da kai. Ya ce to in mun bar wannan abubuwan, ya ce shi yasa za ka ga ko ba Sudaniya mutum ya je ya auro ko ba Misriya, yana zaune a gidan shi, askarawa za su zo su kwankwasa gidan su ƙwace matar, sai iya sai a yi Alkahira da ita. Wannan a shekarun baya kenan, ban san ko yanzu ana barin su su auro ba. To kaga sabila da tarbiyyar da suka ma 'ya'yansu, ba sa yadda wani abu ya keta alfarmarsu, suna da ɗaukan mataki sosai akan saki. Kuma addinin musulunci ya kamata duk wanda ya saki matarsa, in matar tana da wayo da ta kai shi kotu na musulunci a duba me yasa ya sake ta. In ganganci ne alkali zai iya maka bulala bulala sai yadda abin ya kwanta mai a zuciya. Kun fahimta? Ka saki matarka babu gada ba dalili, alkali zai ce a mai bulala kaza, sai yadda alkali ya gamsu cewa bulala ya wadace ka. To kaga wannan ƙofar kaga ya fi zinan illa kenan fa, dan zinan idan an kayyade bulala 80 jalda. To amma kaga wannan za a iya maka bulala 100, alƙali ya ce a shi bai gamsu ba. To shi yasa ba a so a buɗe ƙofa wato na saki ga al'ummar musulmi. Idan an buɗe ƙofa na saki, wato saki kamar yadda manzo Allah ya faɗa yana kawo gaba. Duk lokacin da ka saka ma mutum yarsa, to ka keta alfarmarta, ka ci mutuncin iyayenta da suka baka aurenta, ka ci mutuncin waliyinta, ka ci mutuncin duk wani nata, ka zubar mata da kima. Shi yasa namiji baya saki, namiji baya saki, namiji baya saki. Duk namijin da kaga yana saki ya dawo mace, domin ita ce da saki na hannunta za ta iya maka saki 100 a rana ɗaya. To kun ga ya jama'a mun kiyaye saki. Saki ba ƙaramin zubar da mutunci mai yake ba. Kun ga dama su fararen fata sun mana shaidan saki. Shi ne bakin fata ko ina ya sani kamar hula ne ya cire ya ajiye. Kuma muna fariya ai, musamman mutum ya samu abin hannu, har matan ma zan ga gaya ma yadda kuɗi ya shigo da ke aka zaki fita ke ma wata ya shigo da wani. Tunda bai aure ki akan addini ba, ya aure ki ne akan abin da ya kwaɗaitar da shi ya aure ki. Shi yasa koyaushe nake janyo hankalin mata da maza, faɗin manzon Allah na ku auri masu addini shi yafi. Duk.
Yadda baka auri mai addini ba, ka shiga uku, za ta wahalar da kai. Yau nake faɗa a tafsirin mata, nake ce ma mata, so da yawa za ku ga kuna sa mazajen ku damuwa. 90% mazaje da suke mutuwa damuwan mata ne. Namiji zai shigo a yayin.